Miƙewa da Anisa ta yi sai ta kusan faɗuwa, ya taro ta yayi maza ya riƙo Mutallab ya ce, "Kina me haka ne Anisa? Ba fa aurenta zan yi ba, kawai ina faɗa miki ne." Janyewa ta yi ta koma ta zauna dafe da ƙirjinta. Wannan karon ta yarda da kukan ma rahama ne. Ta yi ta yi ta janyo shi ya ƙi zuwa, sai kawai ta miƙe ta shige ɗakinta ta zauna. Binta yayi suka zauna yana rarrashinta da duk kalmar da ya san za ta sa hankalinta ya kwanta, amma ina sai ma karyewa da zuciyarta ta yi. Ta ɗago ta ce, "Anya akwai alkhairi a cikin zamana da kai kuwa?" Katse mata magana yayi da cewa, "Ya isa haka Anisa, kada ki sa kokwanto cikin zamana da ke, tabbas alkhairi ne yasa abubuwa suke ta faruwa baibai." Janyewa ya tayi ta ce, "Abdul, tun da fa muka yi aure har zuwa yanzu ba za mu ɗorar da wani daɗi game da aurenka ba. Abdul Ahad, aure fa kishiya za ka yi mini cikin shekara ɗaya kuma 'yar uwarka." Miƙewa ya nufo ƙofa saboda ba zai iya jure kalamanta ba. Ta kira sunansa ta tsaya ta ce, Idan har aurenka ya rantse sai ka yi Abdul, ni dai burina ka tsayar da adalci don Allah." Ficewa yayi da sauri ya zauna a falon yana mayar da numfashi. Tun daga wannan lokaci komai ya musu daidai. Tana bakin ƙoƙarinta wajen faranta masa tare da tsayawa wajen yi masa addu'a. Tana roƙon Allah ya kawo musu mafita da jin daɗi a cikin rayuwarsu. A hankali komai ya rinƙa goge mata, ta saki jikinta, suna kula da junansu yanda ya kamata. Har suka cinye shekara ɗaya, shekara guda babu wata fitina da ta sake shigowa rayuwarsu. Sai wata rana da ba sa mantawa, lokacin Anisa ta yi wa Mutallab layen dole saboda laulayin da ya fara kama jikinsa. Baba ya rikice, wannan ta sa Abdul ya shirya musu zuwa Kano, suka ɗauko hanya cikin marmarin juna da son faranta wa junansu rai. Ba ƙaramar murna Baba yayi da ganin su ba, yayi ta sanya musu albarka. Mama kuwa Abdul Ahad kawai ta yi ma sannu, da ƙyar ta amsa gaisuwar Anisa. Jikin Anisa yayi sanyi ta ce, "Me take tambayar Hasina?" Ta taɓe baki ta kawar da kai. Tun daga wannan rana suka ajiye Baba kayan da suka zo da shi. Da daddare Abdul ya ɗauke ta suka koma gidansu na nan Kano. A nan suka sauka suka yi ta harkokinsu. Kullum tana zuwa Kano tana gano Baba ta dawo. Ana jibi za su tafi ne jikin ya rikice, aka bashi gado a asibiti. Ita da Mama suka yi jinyarsa kafin daga ƙauyensu wani ya zo. Ganin jikin nasa ya rikice ne ya sa Abdul barinta a nan ya koma garinsu. Kullum suna waya kuma yana turo mata kuɗaɗe. Ranar wata Juma'a da safe suka tashi jikin na Baba da sauƙi, suna ta murna duk da ba magana suke yi da Mama ba. Kwatsam da yamma Baba Haladu ya fito yana kiran likita ya zo, jikin ya rikice. Suka shiga ɗakin. A guje suna shiga Baba ya riƙo hannunta yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Idan kin koma gida ki shiga ɗakina ki ɗaga shimfiɗa ta, akwai wata jakar fata, ki fito da ita ki duba cikinta, za ki ga wata takarda, ki duba za ta warware miki komai. Don Allah idan kin karanta wannan takardar kada ki yi jayayya da hukuncin Ubangiji, ki nema wa kanki mafita. Anisa, na sani ganin idanuwana ne yasa duniya ta yi miki shiru, idan babu ni tabbas na san za a yi miki magana. Na san za a yi miki magana." Yana gama bayaninsa numfashinsa ya sarƙe ya kama kakari. Isowar likitan ta yi daidai da fara karanto kalmar shahada, take jikinsa ya saki, idanuwansa ya kafe, numfashinsa ya tsaya cak, jini ya daina gazawa a jikinsa. Da sauri Anisa ta zube a gurin, ta ɗora hannu a ka ta rushe ta ce, "Shikenan Allah, shikenan, ya tafi ya bar ni. Na gode maka da kake jarabta ta a rayuwa." Daidai lokacin saƙo ya shigo wayarta, bata cikin hayyacinta, bata duba ba. Bata gama ciken-ciken da za a yi suka ɗauki gawar Baba suka nufi gida domin suturta shi. Wannan mutuwa ta girgiza kowa a unguwar. Dattijon arziki mai haƙuri, komai na rayuwa bai dame shi ba. Anisa ta yi kukan rashin mahaifi, ta rungume Abdulmutallab ta ci gaba da kukanta tare da ɗaukar wayar ta kira lambar Abdul. Kira kusan sau 10 bai ɗaga ba, ƙarshe ma kiran ya riƙa dawowa, dole ta haƙura. Bayan an fitar da gawar Baba mutane sun ragu, ta shige ta bankaɗe shimfiɗar tasa ta ga jakar ta ɗauka daidai lokacin da Hasina ta shigo. Suka haɗa idanuwa da Anisa, ta girgiza kai tana mamakin halin ‘yar uwar tata, mahaifinta ya rasu amma ta shigo gida da tangaɗi, tabbas Allah yana son ta da rahama da ya tsare ta daga faɗawa wannan rayuwar tata. Ɗakin su ta nufa tana shirin zama saboda kukan da ta ji har jiri ya fara ɗibar ta. Ta ji wayar tata ta ɗauki ruri ta ɗauka, ganin sunan mijin nata ne yasa ta ajiye numfashi ta ƙara a kunnenta ya ce, "Ina jirgi lokacin da kika kira ni, ina ƙofar gida, yanzu nake samun labari ashe kuma Baba ya rasu." Hawaye ta sauke daidai lokacin da mama ta bankaɗo ɗakin ta ce, "To bankaɗau kwashe-kwashe sai a zo a fice mana a gida tunda mai."
Tunda malam ɗin da ya haɗa ya riga ya tafi, an yi asarar haihuwa. Miƙewa ta yi a mamankance ta ce, "In fita kuma mama, ina zani?" Mari Hasina ta ɗauke ta da shi ta dafe gurin da sauri daidai lokacin da Abdul ke shigowa. Hasina ta nuna ta da yatsa ta ce, "Darajar wannan tsohon da ya tunkuyi burji kike ci. Da tuni na daɗe da tarwatsa ki, shashasha da bata gane abin da yake faruwa. Wai ke ma kira, to yau zaki tattara naki naki ki ƙara gaba, mijinki kuma ki jirayi shigowa na gidanki sannan ba da jimawa ba. Abin takaici, na jima ina jan ki a jikina, mutane har cewa suke muna kama, ashe tsintacciyar mage ce ke, ashe gara ma ni aure aka yi aka haife ni, ke kuwa fa daga ganin ki yar zina ce." Magana ce ta maƙale saboda marin da Abdul ya zuba mata, ta faɗa jikin mama, ya nuna ta da yatsa sai kuma ya fasa maganar, ya ja hannun Anisa tana kuka ya saɓi ɗansa suka fice. Cilla ta yayi a mota ya ja suka bar ƙofar gurin yana huci kamar shi aka ciwa mutunci. Kukan matar tasa yana dukan zuciyarsa, bai katse ta ba har suka je gidan, ya kashe motar ya fita. Ya buɗe mata ta fito suka shiga ciki, ta zube a bakin ƙofa ta ce, "Baba ya mutu, kafin mutuwarsa ya bar min wasiya. Na ɗauko jakar fata a ƙarƙashin katifarsa kuma na ɗauko, amma me kalaman Yaya Hasina suke nufi, Abdul?" Sunkuyawa ya a gabanta ya sa hannu ya karɓi jakar ya buɗe, wasu takardu suka faɗo guda uku sai wata leda a ƙulle. Bai damu da ledar ba ya buɗe takardar farko, an rubuta Nafisa Anwar shine sunana, ni ƴar asalin Libya ce amma ba zan iya tuna sunan garinmu ba. Mijina soja ne ɗan asalin Niger State. Ya aure ni lokacin da suka je ƙasar yaƙi, ya je ƙasar mu ya taho da ni ƙasar su. Ina da ciki wani hargitsin 'yan ta'adda yayi sanadiyyar mutuwar mijina. Akwai hotona da hoton mijina a ciki wannan jaka, sannan wannan yarinya Hafsat shine cikakken sunanta, ni da mahaifinta muna kiranta da Anisa saboda sunan mahaifiyar mijina ne da ita. Ban san garin su mijina ba, na hau mota domin neman garin su muka yi hatsari wanda ina da yaƙinin ba zan tashi ba, shi yasa na bar amanar wannan yarinya a gurin mai lemon bakin asibiti da na kwanta jinya. Saurin kallon Anisa Abdul yayi ya miƙe, ita ma ta miƙe jikinta na tsumar tashin hankali suka buɗe ɗaya takardar, sai ga hotuna biyu sun faɗo, ɗaya na aure ɗaya kuma na wata mace ce mai tsananin kama da Anisa a jikin hoton. Ita da wani kyakkyawan matashin saurayi. Ya ɗora hannunsa akan cikin matar suna ta murmushi. Karɓar hoton Anisa ta yi tana wani irin kuka mai ciwo ta rungume Abdul. Ya ɗauki wannan ledar ya buɗe, wani zoben gold ne mai masifar kyau. Da mugun sauri Abdul ya miƙe yana ƙarewa zoben kallo ya ce, "Anisa, na san zoben nan, wallahi na san shi, a family ɗin su Maza yake. Shi ne yake nuna cewa kana da jiɓi da sarautar gidan su Maza." Ɗagowa ta yi ta zuba masa idanuwa ta ce, "Me ta ce a takardar?" Ɗauka ya jikinsa na rawa ya ce, "Da wannan zoben za ki yi saurin gano ahalinki ya ke ‘yata. Idan Allah ya sa kin yi tsawon rayuwa ki nemi dangin mahaifinki, na san suna ji a ransu Hamza ya ɓata ne. Ki tabbatar musu da ya mutu ne." Jefar da takardar Abdul ya yi ya ɗauki hoton da bai kalla ba ya dubi na biyun, sai ta ga ya rungume ta ya rushe da kuka ya ce, "Wallahi shine Uncle Hamza ne Anisa, ƙanin Maza ne. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya." Wata ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi, daga nan kuma numfashinta ya ɗauke gaba ɗaya, bata dawo hayyacinta ba sai washegari. Ta fara buɗe idanuwanta. Abubuwa na dawo mata da suke a idanuwanta akan wani dattijo da ya zuba mata idanuwa yana sharar ƙwalla tare da yunƙurawa za ta miƙe. Abdu ya riƙe ta, ta lumshe idanuwanta hawaye yana zubo mata tace, "Da gaske ne Abdu, baba da mama ba su ne suka haife ni ba? Dama ba da gaske Yaya Hasina ba 'yar uwata bace ta jini? Abdu, amma me yasa suka riƙe ni a matsayin 'ya? Me yasa baba bai taɓa nuna min wata alama da take nuna ba shi ne ya haife ni ba? Me yasa ya so ni ya nuna min kulawa fiye da 'yarsa ta cikinsa? Me yasa bai yarda da na sani ba sai yanzu?" Ji ta yi an kama hannunta, ta buɗe idanuwanta da suka sauka akan wani dattijuwa da take tsaye a gaban matar mai cikar kamala da nutsuwa. Ta yi magana cikin yarensu na Nufawa ta ce, "Mun daɗe muna tsumayi tare da addu'ar dawowar mahaifinki cikin ahalinsa. Ashe shi tuni ya tsaya a madakata, ke ce za ki dawo mana. Tabbas Hafsat, ɗana Hamza ya yi alƙawarin in dai ya haihu sunana zai sa wa ‘yarsa. Ya cika min burina, ya cika min alƙawari, ina alfahari da shi, sannan ina yi masa addu'ar samun rahamar Allah shi da mahaifiyarki Hafsat. Na gode wa Allah da ya zamana ke ce kika zo a jikata kuma matar jikana. Ki kwantar da hankalinki, za ki samu kulawa a wannan dangi, ki yi haƙuri da abin da Allah ya tsara miki har ƙarshen rayuwarki." Jinjina kai ta yi cikin zuciyarta na karyewa ta ce tare da wani kuka mai ciwo ta ce, "Ban taɓa zata ba, ban taɓa tsammata ba. Haka Allah ya tsara komansa cikin rayuwar ɗan adam. Ina godiya da ya kasance ban samu.
Ban samu cewa ni ɗin ina cikin mutane marasa nasaba ba. Sannan ina gode masa da ya kasance ya jefo ni cikin dangin da suka kasance masu cikakkiyar daraja. Sai ta kuma numfasawa ta fashe da kuka. Abdu ya kamo hannunta ya ce, amma yanzu babu inda yake miki ciwo ko? Ɗaga kanta ta yi, ya shafa gefen fuskar ta ya ce, to mu je gida ki huta, baby na ma ya huta. Gaba ɗayansu suka ɗunguma suka nufi gidansu, sai da suka raka ta har sashenta. Sannan suka koma tare da Abdu suka gyara sashen suka zauna. Zuciyarta duk babu daɗi, kewar Baba na damunta. Lokaci zuwa lokaci tana zubar da hawayen rashinsa, da kuma da haka komai ya fara wucewa tana rainon cikinta. Cikinta yana da watanni 7 wani sabon rikici ya ɓullo na auren da Abdul ya tattago sarai. Hankalin Anisa ya tashi da auren nasa, duk da cewar bata san wacce zai aura ba, amma ta yi bakin ƙoƙarin dannewa, duba da cewa iyayensa duk sun ƙi karɓar maganar auren nasa, shi kuma ya dage. Wannan ta sa ta sanya wa zuciyarta dangana sosai. Mom take yaƙi da wannan auren, amma Abdul ya dage. Anisa da kanta ta je ta samu Maza ta bata haƙuri tare da nuna mata babu komai, in dai don ita ne a bar shi yayi aurensa, ba don Mom ta so ba. Ta haƙura ta zuba masa idanuwa yana ta rawar ƙafa akan auren. Har biki ya rage sati 2 bai kawo matar da zai aura an gani ba, wanda a al'adar tun biki saura wata ɗaya ake kawo amarya ta gaisa da uwar gida da kuma dangi. Shi kam yayi mursisi ya ƙi kawo ta. Anisa ido ta zuba masa, ita a yanzu ba shine a gabanta ba. Burinta kawai ta rabu da abin da yake cikin ta lafiya. Abin da yake bata mamaki yanda yake kafa kafa da wani abu da zai sa ta gane wani abu, hatta katin bikin bai bari a gida ba saboda kada Anisa ta gani. To ita ma da ke ba abin ne a gabanta ba, ko magana bata yi masa ba, harkokin gabanta kawai take yi. Ana gobe ɗaurin auren ne da dare suna kwance aka kira shi a waya, ya miƙe ya fita kamar an ce ta tashi, sai ta tashi za ta zaga bayi, abinka da mai tsohon ciki, kawai sai ta ga wata jakar wasiƙa a jere takardu a ciki. Ta sa hannu ta zaro ɗaya, ta ga IV ne a ciki, ta yi murmushi ta fara dubawa. Sunan mijinta ta fara gani, ta kai dubanta ga sunan macen, Hasina Ibrahim Garko. Ai bata gama karantawa ba ta sulale a gurin sumammiya tsabar tashin hankali. Hakan yayi daidai da shigowarsa, ya ganta cikin halin neman agajin gaggawa. Ya nufe ta da sauri yana jijjiga ta, bai ga alamun za ta miƙe ba, hakan ya sa shi ɗaukar ta sai asibiti. Tashin hankali suna zuwa likitan ya ce sakamakon faɗuwar da ta yi sai dai a yi mata aiki a cire mata bebin, in ba haka ba za a iya yin biyu babu. Ya juya ya yi cikin tashin hankali ya sanar da Mom abin da ke faruwa. Ita ma ta shiga ɗimuwa ta kira Granny ta sanar da ita. Suka ɗunguma suka yi asibitin. A ranar aka yi mata aikin bata farfaɗo ba sai washe gari ƙarfe 10:30. Lokacin saura mintuna 30 a ɗaura masa aure da Hasina. Ko da ta farfaɗo da abin da ya buɗe baki kenan. Mom da ke da ita ta zubanta idanuwa cikin faɗuwar gaba ta ce, Hasina kuma Anisa wacce Hasinan? Kama hannun Mom ta yi ta ce, na shiga uku Mom, ni na san watan bari na gidan mijina ya kama, wallahi Hasina ba ta ƙaunata Abdu ta ba ta ƙaunata da Abdu ta yi alƙawarin ko za ta rasa komanta sai ta raba ni da shi. Mom, ki yi min wani abu kada ta raba ni da shi, wallahi ina son shi. Rufe mata baki ta ce, kaddan ubanta daman shine ya ƙi nuna ta a dangi, ai kuwa zai gane ya yaudare ni, ya munafurce ni, ita ma za ta gane kuranta. Haba, wannan wani irin munafurci ne da cin amana. Kuka ta kuma rushewa da shi tace, wallahi mama ba ita ta ci amana ba, ni ce na ci amanar ta. Ɗaga mata hannu dai tace, na san komai, baki da laifi, komai ƙaddara ce ta rubuto hakan, ke ma daina damun kanki, ki kwantar da hankalinki, ki kula da ƴaƴanki. Miƙa mata ƴar tayi tace, ki bawa yarinyar ki nono ta sha, ki manta da komai. Yadda mom ta rinƙa kulantar mata da hankali yasa ta samun nutsuwa. Ta zuba wa bebin nata idanuwa, kyawun yarinyar yana fusgarta, tana sauke ajiyar zuciya, tana jin wani farin ciki mai gauraye da baƙin ciki. Farin cikinta na samun lafiyarta da kuma ganin ƴarta a hannunta. Baƙin cikinta kuma tunanin yanzu mijinta ya zama nasu su su biyu, ita da Hasina. Hasina da take kallo matsayin shaƙiƙiya ƴar uwarta ta jini, yanzu ita ce kishiyarta.